Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 23. Nimra kuwa da ta gaji da tsugunno ta ce, "Wai har yanzu bai tafi ba ne Hindu? Sai ka ce kayan shagon zai siye gaba ɗaya." Ta fara ƙoƙarin tashi tsaye. Hindu da bata gama dawowa daidai ba ta yi saurin maida Nimra ƙasa, ita ma ta tsuguna don ganin Ahmad da Nana tonon asirinta ne a wajen Nimra da take cikawa baki. Ke kamar da Hajiyarsa ya zo fa supermarket ɗin nan, don na ga har da Nana da Jasim. Shopping kamar ya zo yi wa 'yan gidansu, kin ga kika miƙe suka ganki da matsala. Ido Nimra ta waro ta ƙara ƙanƙame jikinta cikin tsananin tsoro don idan har Jamil ya ganta da Hajiya Rabi'a ta shiga ukunta. Don yau haka kawai ma Hajiya Rabi'a ta kira ta da safe ta ringa mata faɗa akan yadda take bawa aikinta lokaci akan mijinta da yaranta. Ta rasa uban me ta yi mata da za ta mata faɗa, inda ita kuwa ta yi shiru ta gama mata faɗan tas ta ce za ta gyara. Hajiya Rabi'a kuwa ta kashe wayarta. Hindu da jikinta ke rawa da ganin Ahmad da hasken da wayarta ya yi da ya sa ta duba ta ga account ɗinta ne FCMB da take ɗan ajiyar kuɗi a ciki, ta ɓoye ATM ɗin aka ciri 20,000 a ciki. Ta kwaɗa salati da ashar lokaci guda ta miƙe tsaye don ta gano aikin Ahmad ne, ba wanda ya san pin ɗinta sai shi, ba kuma ta san lokacin da ya ɗauka ba. "Kar ki ɗago Nimra, bari na duba ko sun tafi," ta ce cikin rawar murya tana danne kukan da ke son ƙwace mata. Yau banda tana tare da Nimra da sai sun raba ɗan hali a supermarket ɗin nan. Don da safe sai da ta sha mari a wajen Ahmad ɗin amma ya iya ɗaukar mata ATM ɗinta. Sai dai ko da ta ɗago Ahmad ta gani a durƙushe a kan gwiwarsa ya riƙe rigar Nana. "Don Allah Nana ki aure ni, ina bala'in ƙaunar ki, ki taimaka min, ba zan tashi ba sai kin ce kina so na, don Allah Nana." Nana kuwa da hankalinta ya tashi da riƙe mata rigar da ya yi don so ta yi ta bar wajen sai ya tare mata hanya. Ganin ta ƙi saurararsa shi ne ya zube a ƙasan gwiwarsa ya riƙe mata riga. A daidai lokacin da Jamil ya juyo da ya ji muryar Nana yana cika mata riga. Kamar wanda aka caka wa wuƙa haka ya ji ya saki keken da ke cike da kaya ya nufi wajen su Nana. Hindu duk tana kallon su ƙirjinta kamar ya faɗi. Don ganin Ahmad da take cewa take kamar ya kwanta ta taka shi saboda son da yake mata, yau ga shi a gaban 'yar aiki kamar Nana yana magiya ta saurare shi. Duk da ba duk maganar da yake ake iya jiyowa ba. Jamil kuwa ya kai wa hannun Ahmad duka yana, "Kanka ɗaya kuwa, a kan me za ka riƙe mata riga?" Ahmad kallo ɗaya ya masa ya gane shi, inda take ransa ya yi bala'in ɓaci. Zargin da ya daɗe yana yi a zuciyarsa da irin abin da ya yi da ya je wajenta a gidansu ya zargi son Nana yake. Sai ya kalli Nana da bai taɓa ganinta da kwalliya ba, bai kuma taɓa ganinta ba hijabi ba, yau ga ta da mayafi da kwalliya a kuma supermarket. Miƙewa ya yi cikin tsananin ɓacin rai ya fara ɗaga murya yana, "Ashe kai ne kake hure wa Nana kunne ta daina kula ni? Nana yanzu saboda ya fi ni kuɗi kika guje ni? Yanzu Nana dama a kansa kika ce ba za ki aure ni ba? Mai zai miki da ni ba zan iya miki shi ba Nana? Nana wallahi duk abin da kike tunanin zai miki zan miki fiye da nashi. Nana ta ya zan fi shekara ina bibiyar ki amma tashi ɗaya ki guje ni?" Yadda muryar Ahmad ke tashi ya sa Nimra cewa, "Wai faɗa ake ne Hindu? Ya na ji ana kiran sunan Nana?" Hindu da ke tsiyayar hawaye sam bata san ma Nimra na mata magana ba. Jamil kuwa da yake ƙoƙarin danne zuciyarsa wajen hana kansa kai wa Ahmad naushi don ya jawo masa idon mutane a kansu. "Zo ki wuce mu tafi Firdausi," Jamil ya ce cikin huci.
Nana kuwa ta fara ƙoƙarin ratsa gefen Ahmad ɗin don ta wuce, Ahmad ya riƙo hannunta yana, "Wallahi ba za ki wuce ba Nana, ba zan bar ki ki wuce ba, yanzu yaudara ta za ki yi a kan ya fi ni kuɗi." Jamil da jikinsa ya ɗauki rawa ganin Ahmad ya riƙe hannun Nana da ta fara ihu ya sakar mata hannu. Ya kai wa Ahmad wani wawan naushi a fuska. Nana ta saki ihu da ta ga sun kaure da faɗa. Nimra kuwa da ta gane muryar Nana ta kuma ji muryar Jamil ta miƙe tsaye a daidai lokacin da ta ji muryar Jamil na, "Har ka isa ka taɓa min mata?" Nimra da supermarket ɗin ya juya mata da ta ga Jamil ya fusgo hannun Nana da ya watsar da Ahmad ƙasa. Ahmad shi ma ya taso cikin zafin nama ya riƙo ɗaya hannun Nana yana, "Wallahi baki isa ba, ni ne zan aure ta." Hindu kuwa kasa motsawa ta yi. Nimra kuwa da jiri ke ɗibar ta idonta akan hannun Jamil da ke cikin na Nana ta nufi wajen da suke a tsaye. Nana kuwa sai kuka take ta fashe da shi da ta ga yadda suke jan hannunta da hannu ɗaya suna kai wa juna duka da hannu ɗaya. Cikin rawar murya ta ce, "Jamil."
A ɓangaren Hindu kuwa cikin wani azabar sauri kamar za ta kife ta bar supermarket ɗin, don idan har ta bari Ahmad ya san tare suke da Nimra ko ya ma ganta a supermarket ɗin ta san zai iya mata duka ya mata rashin mutunci a gaban Nimra da take tunanin asirinta ma ya tonu a wajenta tunda ta sake ganin Ahmad da Nana a karo na biyu. Ko da ta fita ba ta tsaya ɓata lokaci ba, Napep ta tara ta hau ta ce masa ya kai ta gida don ba ma za ta iya komawa asibitin ba. Kanta kawai ta kifa a cinyarta tana rizgar kuka.
Ta kasa yadda Ahmad zai iya tsugunnawa mace, macen ma irin Nana 'yar aiki da bata ga ta inda ta fi ta kyau ba. Yanzu duk wahalar nan da take sha da shi bai san cinta ba, bai san shanta ba, da yaranta ba, ita ke ɗawainiya da shi da yaransa, banda wulaƙancin da yake mata duk saboda son da take masa, amma bai ko taɓa mata kalma ɗaya da sunan yana son ta ba. Ba abin da ba ta masa na kyautatawa, bai taɓa yaba mata ba balle ya san darajarta. Ba ta taɓa tunanin wai zai iya bin mace har haka ba, wai Ahmad shi ne da tsugunnawa 'yar aiki, yana magiyar ta so shi. Da wane ido ma za ta kalli Nimra da a ce ta ga lokacin da ya tsugunna ɗin? Sam ba ta san sadda ma Nimra ta isa wajensu ba, da ba ta bari ta je ba, da ta ja hannun Nimra sun bar supermarket ɗin don da ta san yanzu Ahmad zai iya magana a gaban Nimra ta gano irin son da yake wa Nana. Wai har ba wa hammata iska suke duk a kan Nana da ta rasa me take da shi, yarinya da ba ta isa ko farcensu ba, haɗuwa da wayewa. Ta san dai Nana na da diri, duk da ciwon da zuciyarta ke ciki sai da ta ɗan ji sanyin da Nana ba ta son Ahmad ta ga alama ta fi son Jamil. Yadda Ahmad ke cusa mata baƙin ciki ita ma ba za ta taɓa barinsa ya ƙara aure ya samu farin ciki ba, haka zai zauna da ita dai ɗin da ya tsane ta. Ta kama mahaifiyarsa sosai da ta san abu ne mai wuya ya iya sakinta, don yana matuƙar jin maganar mahaifiyarsa. Ko da ta isa gida, Safa da Marwa kawai take, zuciyarta na can wajen supermarket ɗin. Ta san yau Nimra sai ta samu matsala da Jamil tunda daga yadda take ba ta labari ba ya ɗaukar iskanci. Addu'a kawai take Allah ya sa kar Ahmad ya yi maganganun da Nimra za ta gane duk tsawon lokacin nan ƙarya kawai take mata. Ta riga da ta san Nimra ba ta da wani zurfin tunani, tana ɗan ƙara tsara ta za ta yadda. Baƙin cikinta ɗaya da ta yi saurin gano alaƙar da ke tsakanin Jamil da Nana, don ƙarshenta ma ta ce za ta kori Nana. Jamil kuwa naushin da ya kai wa Ahmad da ƙarfi ya sa shi sakin hannun Nana, inda Nana ta yi gefe da sauri.
A daidai lokacin da Nimra ta kira sunan Jamil jikinta na karkarwa. Wasu ma'aikatan supermarket ɗin kuwa ganin yadda suke faɗa ya sa su biyu suka riƙe Ahmad, biyu ma suka riƙe Jamil, sai fusgewa suke suna so su cafko juna. Muryar Nimra da Jamil ya ji ya sa gabansa ɗan faɗuwa, inda ya juya ya ga ita ce a tsaye jikinta na karkarwa. Wani irin haɗa rai ya yi da ya ga kayan jikinta na nurse, ta kuma yi rolling ɗin wani ƙaramin mayafi. Turaren da ya hana ta fesawa dai shi ke ta tashi a jikinta. Ga shi tudun gashinta ya sa ƙeyarta tsayi, ta yi matuƙar kyau da ko mai za a ce ma ba ka isa yarda tana da aure har da yaro ba. Iya saninsa aiki ta tafi ba supermarket ta zo ba. Cikin wani irin dakiya ya kalli Nana da ke can gefe jikinta na rawa da ganin da Nimra ta musu, ji take kamar ta saki hannun Jasim ta fita da gudu don asirinsu ya tonu ta sani. Ahmad kuwa tuni suka yi waje da shi ta ƙarfi don dagewa ya yi sai ya daki Jamil. Nimra da kanta har lokacin bai bar sara mata ba abin da ta ganewa idonta ba Jamil da Nana a supermarket. Kunnenta kuma kamar sun jiyo mata ya danganta Nana da kalmar matarsa. "Jamil, kai nake gani da Nana? Nana, karɓi ATM ɗin nan ki je ki biya kuɗin kayan nan ki wuce ki kai wa Hajiya, tana jiran mu, PIN ɗin shi ne." Ya faɗa mata cikin wayancewa da haɗa rai. Nana da jikinta bai bar rawa ba har lokacin ta yi saurin nufar wajen Jamil ta amshi ATM ɗin daga hannun shi don ta gano wayancewa ya yi. Don ta ga Nimra na kalle-kalle da alamar Hajiya take nema a supermarket ɗin. Nana ta yi saurin tura keken da ke cike da kaya tana addu'ar Allah ya sa kar Nimra ta biyo bayanta ta gani, ta nufi wajen da ake biyan kuɗi. Ta ɗan juya ta kalli Jamil da hannunsa ke zube a cikin aljihunsa yana kallon Nimra. "Dama a supermarket kike aiki ne Nimra, ban sani ba?" Wani irin bugun zuciyarta ya yi, ta yi saurin juyawa ta kalli inda suka ɓuya. Sai ta ga babu Hindu, babu dalilinta. Take ta dawo hankalinta da tonawa kanta asirin da ta yi. Sai jikinta ya kwashi wani irin rawa da ta ga irin kallon da Jamil ke mata tun daga sama har ƙasa. "Assalamu alaikum baiwar Allah. Don Allah idan kun gama magana da shi ina son ganin ki, please ki taimaka min." Wani da ke tsaye tun ɗazu yana kallon su Nimra tun da ya shigo supermarket ɗin ya ce wa Nimra da ke zare ido da tunanin ƙaryar da za ta yi wa Jamil. Ya koma ɗan nesa da su ya tsaya don sam Nimra ba ta masa kama da matar aure ba, ya ɗauka budurwa ce, ya kuma ji ya kamu da santa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta hau nanatawa a fili da ta ga kallon da Jamil ke mata cikin jajayen ido har hannunsa na karkarwa, tana tunanin ƙaryar da za ta yi wa Jamil sai ga shi wani ya zo ya sake jawo mata. Sam ba ta san wane ganganci ya kai ta nufar su Jamilun ba, bayan ta san dole ta masa bayanin mai ya kawo ta supermarket ɗin. "Ki je mana, ko ba ki ji mai ya ce ba, ya ce yana jiran ki. Ni na ɗauka a asibiti kike aiki, ban san supermarket kike zuwa ki ci kwalliya ki fesa turare don ki burge wasu. Ni ina can na ɗauka matata tana wajen aiki, na ɗauki yarda na bata da ko faɗa min aka yi an ganta a nan ƙaryatawa zan yi, sai gashi kuwa na ganta a supermarket. Ashe duk night ɗin da kike ce min kina yi yawo kike tafiya, ba aikin kike zuwa ba Nimra? Yau banda Hajiya ta matsa min akan na taho da Nana supermarket a yi mata siyayya da ba zan taɓa sanin abin da kike aikatawa ba kenan. Wa kike yi wa kwalliya? Wa kike fesa wa turare? Da sunan kina da aure? Nimra, kin ga mayafin da kika yafa a kanki? Barin ki Da na yi ki aiki laifi ne kenan? Wallahi bana yawo Jamil.